إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barka mu da saduwa a yau 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 miladiya, shi a hijiriya daidai ne ko? Da 43 hijiriya ko? 23 kuma ga watan huɗu miladiya ta 2022, a tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna cikin tafsirinmu na Sota Ali Imrana, a inda muka kwana kan aya ta 27, za mu tashi kuma kan aya ta 28 insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه.
Eh?
ويحذركم الله نفسه.
Anya. Daidai ka karanta ta?
نعم.
Sake dai, ni dai kam na ji kamar dai da matsala. A ni kan ba daidai na ji ba.
لا.
Yawwa.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه، والله رؤوف بالعباد.
Na'am, kafin mu shiga tafsirin mu akwai tambayoyi guda biyu da suka zo, su za mu amsa insha Allah ta'ala, sa'annan mu ci gaba da tafsirin waɗannan ayoyi da malai karanta. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya samu raka'a ɗaya tare da liman sai wani ya zo daga baya? To malam, ni zai bi ko zai tashi zai yi? A idan ka samu raka'a da liman, ko ɗaya ka samu ko biyu ko uku, in dai ka tashi kai kaɗai za ka ci gaba da cika sallarka, to duk wanda zai zo zai yi binka, domin kai yanzu matsayin liman ne. In dai har liman ya sake ka, to duk abin da ya same ka na rafkanuwa yanzu kai ne mai gyarawa da kanka, saboda kai ne limamin kanka a matsayinka na masabuƙi. To duk wanda zai yi binka sallah, zai yi binka ya zama shi ma ya samu a me yake da suna sallah tare da kai. Wannan ba laifi ya zama ya bi ka ya cika sallah, ya fiye je shi kadai, domin kai yanzu a matsayin imami kake, in ya bi ka ya samu jam'i cikakkensa.
Mun fahimta? Sai wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ƙara malam lafiya ya kare mana malam a cikin daga makiya. Amin. Kai ma Allah kare ka dukkanin sauran al'umma musulmi gaba ɗaya. Malam, ina neman addu'a zuwa ga mahaifina, Allah ya bashi lafiya, domin shekara 2 bashi da lafiya. Ina kuma son ƙarin bayani akan asusun iyaye na birrul walidain. Bayan haka ina son yin magana da malam, ga lambar wayata nan ƙasa. To muna addu'a Allah ta'ala ya ba mahaifinka lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah Ubangiji ya sa kafara ce gare shi, Allah kuma ya ba ku ladan jinyan gabaki ɗaya. Na biyu, ba birrul walidaini ba ne suna asusun, waqful walidain. Waqful walidain dukka dai kai ma magana taka tana kan hanya, tunda waqfi yana daga cikin abin da zaka yi iyaye, yana daga cikin birrul walidain, amma dai suna abin waqful walidain. Mun asasa wannan asusu ne saboda mu dinga yi ma iyayenmu wani aikin alkhairi a duk wata wanda za su dinga samun lada gare shi. Abubuwan da ake yi na da'awa a nan mu'assasa na a karantar da maguzawa da ake yi, waɗanda aka ja kan musuluntar a abin nan mai take da suna da jau, wani lokaci zai ga lokaci yayi da ba za mu iya biyan masu karantarwar ba. Sannan a kafafen yaɗa labarai da ake ɗaukar nauyin tafsiri na wannan wata da ake na Ramadan da sauran lokuta da ake na karatuka a nan masallaci, sai kaga duk lokacin da za a je, musamman wannan shekarar an wulaƙanta gaskiya matuƙa. A je wajen wancin ya alƙawari, a je wajen cin ya alƙawari, a je wajen wani ya alƙawari, kuma babu wanda ya cika alƙawarin. So wannan kaskancin muka ga ya ishe mu haka. Ba daidai ba ne mu ji muna ta zubar da mutuncin kanmu, ana ce mu wani kawo wannan kawo da duk ba san yadda ake yi ba. Amma bana aka zo aka fara neman ɗan uwa su taimaka, to sai zama kuma akwai a yaudara cikin lamarin. To shi yasa muka to gwara mu buɗe makawunan mu asusun da za mu dinga tara 1000 a duk wata, yadda zai zama cewa lokacin duk da za mu wasu abubuwa na kuɗi ba sai mun ji muna roƙon wasu mutane ba. 1000 ba za ta gagare mu a wata. In muka yi ma iyayenmu wannan wakafin, to sai zama duk aikin alkhairin da za a yi, iyayenmu muke yi ma wannan aikin. Shi yasa muka buɗe wannan tsarin tare da kuma a ba da lambar account da kuma WhatsApp group, domin duk abin da muka yi kowa ya dinga gani. Lokaci zuwa lokaci kuma za a ɗauko star abin nan bank statement, a ce muna da asusu, yanzu asusun muna da kaza, ga kuma abin da muke yi, ga abin da kuma yake gaban mu, don kowa ya zama cewa akwai transparency a cikin aikin da ake. Shi yasa ba mu mai da shi ya zama da hannu za a karɓa ba. In ta hanyar account ne ya fi zama safe kuma ya fi zama accurate da kowa zai isa ne mai ake yi a cikinsa. To account ɗin yanzu za a karanta, ba sai an jima ke karanta ba, a karanta yanzu shi kenan, an gama kenan. Tayyib, a account number ɗin shine 0010966800. Zan maimaita, 0010966800, Jaiz Bank ne. Lambar wayar da kuma za a tuntuɓa domin mutum ya tabbatar da yana cikin wannan tsari ɗin, sai ya buga wannan lambar 0916222 guda uku, sai 7, sai 0, sai 2, sai 6. Ko da baka da kuɗin da zaka bayar yanzu, kana iya ba da lambar, zaka iya buga masu malaya sai saving lambar ka, duk wata za su ga tuna maka insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimaka ya ba mu nasara. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Ubangi subhanahu wa ta'ala yayi mana bayani dangane ga addini a wajensa shine musulunci. Allah ta'ala kuma baya karɓa wani addini idan ba nashi ba. Wannan shine kuma addinin musulunci wanda Allah subhanahu wataala ce shi kadai ya yarda da shi, inna dina inda Allahi islam. To bayan da Allah ta'ala gama na bayanin wannan da kuma cewa mulki Allah shi ke ba da shi, mulki ba na kowa ba ne, da Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so, ya kuma ƙwace shi ga wanda ya so, ya daga darajar wanda ya so da mulki, ya kaskantar da wanda ya so da mulkin. Allah yana yin haka ba tare da an tambaye shi dalili ba, kuma yana azurta wanda ya so ba tare da ƙididdiga ta lissafi ba. Sai Allah ta'ala kuma ya dawo da mu cikin hayyacinmu na musan dalilin saukar wannan sura da abin da Allah ta'ala ke so mu kiyaye na haƙƙin addini ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, Da soyayyarmu da biyayyarmu ta zama ga addini muke yi. Kada mu ɗauki soyayyarmu miƙa ta ga wanda baya da addini na musulunci. Allah ta'ala ce la yattakhidul mu'minina al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada mu'minai ko masu imani su ɗauki wilayarsu, ma'ana soyayyarsu da jibintar lamarinsu, su miƙa ta ga wanda zai yi kafirai wanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, min dunil mu'minina, koma bayan mu'minai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Baya da wani rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, bai dace haka ba, saboda me? Allah bai yadda a ɗauki wilaya ta musulmai a ba mu waɗanda suke ba musulmai ba, illa an tattaku minhum tuqa, sai idan kuna tsoron sharrin su, ya zama kun ɓoye imaninku a cikin zukatanku, amma ku bayyana mun soyayya akan harshenku. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsake tsoratar da ku kansa. Wallahu wa ila Allahi al-masir, zuwa ga Allah ce makoma take kasancewa. Abin nufi a nan shine Allah ta'ala yayi kira zuwa ga muminai musulmai wanda suka yi da cewa ba su da abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, to kar su yadda su ɗauki soyayyarsu su ba mu wanda ba musulmi ba. Kada ka yadda kafiri ya zama yara wulaya a kanka. Kada ka yadda ka ɗauki ƙauna ka sanya a cikin zuciyarka ta kafiri wanda ba musulmi ba. Allah ta'ala bai yadda da wannan ba. Allah bai yadda musulmi ya zama ƙarƙashin kafiri ba. Allah bai yadda shugabanci ya zama a hannun kafirai ba. Allah kadai ya yadda shugabancin musulmi ya zama a hannun musulmai ne, domin wallan ya ja'ala Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah bai ba da dama ga kafiri ya zama mai jagorantar musulmi ba. Allah bai yadda da wannan ba. Dan haka musulmi baya dacewa gare shi ya miƙa wulayarsa ga kafiri. Shine la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada musulmi ya ɗauki jagorancin sa ya miƙa ma kafiri, bayan ga musulmai sun cancanci su jagorance shi, suna iyawa, kuma ya ɗauki wilayar sai ba ma kafiri. Abinda Allah yake nufi a nan, baya halatta dai musulmi ya zama ƙarƙashin kafiri ko ta wace irin fuska ce. Allah kuma bai daka so su balle a zo magana zaɓe, a zo ana magana ga musulmi ga kafiri, kana cewa duk ɗaya, ai aikin ƙasa ne. Wa ya gaya maka aikin ƙasa ne? Zaman ƙasa kake ko kuma zaman addini kake yi kai? In zaman addini kake, to Allah ta'ala bai da kafiri ya mulke ka ba. Duk musulmin da ya je zaɓi kafiri, shi ma kafiri ne, saboda ya ƙaryata aikin ayar Allah subhanahu wataala, ya ɗauki wulayarsa ya ba mu wanda ba musulmi ba. Shi kuma Allah ta'ala cewa la yattakhidhul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada musulmi ya ɗauki wulayarsa, ƙaunarsa da jagorancinsa ya ba mu wanda ba musulmi ba, bayan kuma ga musulmi a gefe. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haƙƙin da Allah ta'ala ya hani akai, falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Allah bai yarda da wannan ba, sai idan babu yanda zaka yi a matsayinka na musulmi, ka samu kanka yanzu ƙarƙashin kafiri, ba kai ka ɗora shi ba, ba kai ka zaɓe shi ba, ya zo ya kwaci mulki, irin kamar mulkin soja, ya tura musulmi ko farar hula ne ko ma wani iri ne, ya zo ya hau kai nan, ba kai ka ɗora shi bayan da za ka yi da shi, bayan da za ka yi da shi. Sai idan kai ma za ka iya zuwa kai ma ka mai juyin mulkin ka kibar da shi da ƙarfin Allah, sai ku za ka dawo da daular musulunci a hannu. To a nan sai Allah ta'ala ce illa an tattaku minhum tuqa, sai idan ya zama babu yadda za ku yi da shi, sai ku kyamaci abin a cikin zuciyarku, ku nuna mai a baki kuna tare da shi, amma a zuciya kar ku duk kuna mai kuna tare da shi. Ku ci gaba da strategiya da planning na duk sanda kuka samu dama za ku kifar da wannan kafirin, ku dawo da musulmi akan mulkin ku. Kun fahimci wannan? Shine illa an tattaqu minhum tuqa. Ko kuma ya zama kuna wajen da kafirai su suka fi yawa. Idan kuka ce kuwa matsayinku na musulmai za ku kifar da su yanzu ku karɓi mulki, to za su iya ƙarar da ku, ba za ku iya samun galaba a kansu ba. To a nan sai ku zama kuna ƙarƙashinsu, amma kuna ƙyamar wannan zaman, kuna ƙyamar wannan zaman ƙarƙashinsu. Ku ci gaba da nuna masu ku mutanen kirki da kyakkyawar ɗabi'arku da za ku dinga nunawa, Ta wadda kuke fatar Allah ta'ala ya ba ku ƙarfi da nasara da za ku tunkuɗe su nan gaba ku zama ku ne shugabanni. Domin haka musulunci ya fara, haka daula take kasancewa. Ba daidai ba ne musulmi kawai su ci gaba da zama su ce ai zaman lafiya muke da mu da kafirai. Ba a'a, Allah bai yarda da cewa kafiri ya zama jagora kan mumini ba. Shi yasa ba a yadda kafiri ya je ya sai bawa musulmi ba, saboda dole ka mai da'a da biyayya cikin abin da umurce ka, ya hana ka zuwa inda zaka je. Daidai da musulmi idan yana mulkar ka, sallar juma'a ba wajibi ce akan ka, to balle kafiri kuma yana mulkar ka, ina zaka je? Ina zaka je? Duk abin da ke na sabo Allah ne sai saka. Bayan da zaka yi, saboda mai sayyid ɗinka ne, jagoranka ne, shugabanka ne. To Allah ta'ala bai yadda da shugabancin kafiri akan musulmi ba. Balle har a zo maganar zaɓe, kana cewa ai maganar ba wani maganar addini, maganar kawai ɗan ƙasa ne, waye yake da kishi ƙasa, waye yake da amana. To waye gaya maka kafiri ne da amana? Innahum la aymana lahum. Allah ta'ala ce ba su da amana. To wa zai ba su amana? Munafikan musulmai ne waɗanda suke daƙiƙai ba su san addini ba, su ne suke mana kallon mu wai ba mu kai matsayin da za mu jagoranci wasu ba, sai dai a cikin jagorantar mu a ba su kuɗi saboda suna da haɗin baki da haɗin zuciya da waɗannan munafukan kafiran. Shi ke sai sun ce mana ai maganar ƙasa ake yi, maganar aiki ake yi, ba maganar addini ba. Jiya yana jin ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan yana wannan kuskuren, domin yana ƙoƙarin ya barranta da kansa. Tsohon sarki ne saukakki a Najeriya, yana barranta da kansa da cewa ana damunsa da magana, ana so sai an ji ta bakinsa cewa ɗan arewa za a zaɓa ko ba ɗan arewa za a zaɓa. Me laifinka idan ka tsaya a matsayinka na musulmi ka ce kai kana na a zaɓi musulmi? Me laifinka a matsayinka na ɗan arewa ka ce kai kana na ɗan arewa a zaɓe kai, ba za ka fito a zaɓe ka ba? Me laifi akan wannan? Ka ce kai ba maganar musulunci ko kiristanci kake ba, ba maganar kudu ko arewa kake. Na'am, musulunci ba maganar ɓangaranci na kudu ko arewa. Duk inda shugaba ya zo musulmi a zaɓe shi, sawawu a kudu yake ko arewa yake, ina bayan wannan maganar. Amma ba na bayan cewa wai kafiri ya tsaya a zaɓe shi in zai yi aiki. Mu muka san me ake ce ma aiki, domin mu ne musulmai, mu muka san addini. Amma wallahi ba su da amana. Wani kafiri ne ya riƙe gwamnati a Najeriya ya yi mana abin da musulmi ba su yi ba? A faɗi kafiri ɗaya da ya mulki a Najeriya, ai kafiran sun yi mulki. Wani kafiri ne ya kawo ci gaba wanda ba musulman ba ne suka kawo ci gaba? Ku faɗi guda ɗaya. A gaya mana kafirin da ya kai Sardauna a Najeriya, a gaya mana kafirin da ya kai Tafawa Balewa a Najeriya, a gaya mana kafirin da ya aiki irin na Babangida a Najeriya, a gaya mana kafirin da ya kai Abacha aiki a Najeriya, a gaya mana wane ne? Mafi aksarin wanda suke mulki a Najeriya musulmai ne, ba kafirai ba ne. To ta ina za a zo a dinga nuna mana, a nuna mana aiki ƙwaya ɗaya da suka yi wanda ba musulmin da ya yi shi? Wace amana kuma suka kiyaye mana? To da haka zaɓen 2023 ba ku ba zaɓen kafiri, ba ku ba zaɓen munafiki, ku zaɓi musulmi cikakke. Duk fatin da suka tsaye da musulun musulun ku zaɓe su. Idan ba tsaye da musulun musulun ba, ku duba wani musulmi ne mai dama-dama. Dukkansu ba wani mai dama-dama a cikin wanda muke gani suna tsayawa a takarar yanzu. Amma a duba ga da baki irin gwara baki-baki, a duba ga wane ne bai ɗauko mataimaki mugu ba, wanda idan ya kauce wannan mataimakin zai cuce mu. Ku buɗe idanunku, ku ba gidadawa ba ne, ku masu hankali ne, ku masu ilimi ne, musulmai ne. Ku duba ga wani shugabanci ne zai muku daidai ku zaɓa, amma ba daidai ba ne a cewa mu rufe idanu, ba magana APC, ba magana PDP, ba ruwanka da jam'iyya. Amma ku zaɓi mutumin kirki, ku zaɓi mutumin kirki. Kada wanda ya zo ba da kuɗi, ko malami ne aka ba kuɗi, ko waye aka ba kuɗi, ya zo ce ku yi nan, ku ce ba za ku yi ba. Ai kuwa kuna da ‘yanci. Kun ci uwar wahala a Najeriya, yanzu ku kwata makanku ‘yanci. Duk mulkin da aka yi kowa ya gan shi. PDP sun yi nasu, APC sun yi nasu. Yanzu muna da hankalin da za mu tantance. Mu ba yare ƙanana ba ne balle a ce sai an muna shifta a ce ku yi nan za mu gane. Muna da katin ƙuri'a, ko a je ƙuri'arsa. Amma duk wanda ya zaɓi kafiri, wallahi tallahi kafiri ne. Duk malamin da ya ce maka ba kafiri ba ne, kai munafiki ne shi. Dan Allah bai taɓa magana ta zama ƙarya ba. Duk wanda ya tsaye da kafiri a jam'iyyarsa, kar ku zaɓe shi. Ku zaɓi musulmi komai lalacewarsa.
Domin musulmi ba daidai ke da kafiri ba. Allah, duk lalacewar musulmi ya fi kafiri wallahi. Kuma ban taba ganin inda kafiri ke da amana ba da za a zo a ce mana wai suna da amanar da mu ba mu da ita ba. Babu wallahi. Duk lalacewar musulmi ba zai hana ka addininka ba, zai hana ka. To ba wai aiki muke nema ba, amma ka hana mu addininmu ba. Me ba ma gani suke mana? Me ba su mana ba a kudu? Wani cin kashi ne ba su mana ba? Wani cin mutunci ne mutane ba su mana ba? To yaushe za mu amince musu? Shi yasa kullum a kullum muke ce ma 'yan siyasar mu, ku zama nagartattu a koda yaushe, don in mun tashi ba da misali mu ba da misali da ku. Amma in kuka zo nan sai ku ce mana muna tare, in kuka je can kuma da ku da su bakin ku ɗaya. Wani irin munafurci ne? Wani irin munafurci ne wannan? Akwai wani identity da aka ce sai wani kaɗai za a zaɓa a Najeriya? Da za a ce kai ba za ka fito takara ba sai wani da wani da su suka saba zuwa Abuja, kai mai sa ba za ka fito ba? Shi yasa mutanen kirki ku yi ƙoƙari ku dinga fitowa takara. Mutanen kirki ku taru ku tsaye da mutumin kirki a cikinku. Mu miliyan 250 ne a Najeriya. Ba zai yi ba a ce tun da kan shugaban ƙasa har zuwa kansila gaba ɗinsu mutum 11,000 ne. Rayuwar mu ta kasance hannun mutum 11,000, mu miliyan 250 ba za mu iya canza wannan mutum 11,000. A kullum muna tsakanin wannan mutum 11,000 za su wahala da shugaban ƙasa da mataimakinsa, da gwamnoni, da sanatoci, da 'yan majalisu na tarayya, da 'yan majalisu na jiha, da ciyamoma, da kansiloli, gaba ɗaya su 11,000 ne a Najeriya. Duk gaba ɗayansu, duk wannan shugabancin da ake ji iyaka suke. Amma adadinmu ya kai miliyan 250. Yaushe za mu bari waɗannan tsirarin za su dinga wahalar mu? Wasu dattijan banza suna zaune, su za su dinga kwashe tattalin arzikin ƙasa. Mutum ɗaya a kwashi jami'an tsaro guda 10, 20 a bashi, gari guda baya da jami'an tsaro guda biyar. Rayukan kai kaɗai gaba ɗaya ranka ya fi ƙarfin rayukan al'umma ne? In gaskiya ne, ai Abuja ba a yi ta don ka je ka zauna ba. Duk ka je Abuja za a ga akwai mai ministers quarters, akwai legislative quarters. An yi waɗannan gidajen ne ba don ka je ka zauna can ba, don ka dinga dawowa garinku. Idan akwai buƙatar ka je meeting na legislative Abuja, in ka je akwai gidajen da aka aje na jihohinka, akwai liaison office, ka gama ka dawo cikin mu ci gaba da zama da kai. Amma saboda zalunci, saboda rashin sanin ciwon kai na ɗan Najeriya, da an zaɓe ka sai ka koma Abuja kai zaman ka. Mu muka zaɓe ka, ba cewa ka Laraba fa kake zama can ba, sai ran Laraba kuke meeting. Amma gaba ɗaya sai ga mutum ya tare can, ya ƙyale mu. Mu da muke wahalar zaɓar ka, muke ta tarjijin wuya akan a zaɓe ka, amma ka kama hanya ka tafiyar ka. Mu ne ba mu san me muke yi ba. A ba da kuɗin constituency project ka zo ka ƙi mana aiki, sai dai ka dinga canza manyan motoci, kana tafowa da jiniya in za ka zo, saboda kar a zo a dame ka, kar a addabe ka. Ka dawo cikin mu ka zauna mana. In mu kake mulka, ka zo ka ga matsalar mu. Amma wallahi da za a yi dokar cewa duk wannan jami'an tsaron da ake baku a janye su, a dawo a ba mu talakawan da suka zaɓe ku. Talakawan sun zaɓe ku ne saboda me? Saboda ku kare musu mutuncinsu, ku kare musu rayukansu. Amma yanzu nan jihar Zamfara, ba labari aka bani ba, ba wai labari aka bani ba, ina daga cikin da aka taɓa yin mitin da su a gidan gwamnatin jihar Zamfara a tsohuwar gwamnati da ta gabata. Lokacin in naje muna hira da mataimakin gwamna, zai zo mitin, an turo sanatoci ƙarƙashin Sanata Ahmad Lawan, aka turo shi daga Abuja cewa su zo su ji me yake faruwa a jihar Zamfara. Da sanatocin da suka zo, mataimakin gwamna ya ce min tashi ka raka ni muje. Ina wajen aka yi mitin din, ba wai labari aka bani. Tambayar su ake yi, me ke faruwa a cikin jihar Zamfara? Shekara kusan 8 ana kashe mutane, me kuka yi mana? Sai magana ake a wancan, a faɗi wancan, an kashe kaza, an kashe kaza. A wajen ake cewa jami'an gwamnatin jihar Zamfara gaba ɗaya suke faɗin cewa kowace local government ba ta da soja da ya kai mutum 20 a cikinta. A gaba na ka faɗi wannan magana. Ta yaya za a yi a ce local government inda ana iya samun mutum sama da 300,000 a cikinta, a ce soja 20 ne za su kare ta, a daidai lokacin da kuma za a ce sama da mutum 100 sun hau mashin, kowa ya ɗauko mutum uku uku a bayansa? Kai baka da hankali ne? Ta yaya za ka yi wannan sojin su tare wannan maɓarnatan? Zaman ku a Abuja shine ku ce ga yaranmu sun gama secondary school, yaranmu sun yi diploma, yaranmu sun yi digiri, a ɗauke su a sanya su cikin jami'an tsaro, a dawo da su jihohinmu su kare mu.
In 'yan ta'adda za su iya mallakar bindigogin da suka fi adadin sojojin gwamnati, ita gwamnatin mai take da ba ta ɗauki matasa ta ba su aikin yi su zama jami'an tsaro don su kare garuruwansu ba? Ku je Borno ku gani mana. Civilian JTF su suka ba da gudunmawa aka dakatar da wannan musibar da ake cikinta. Jami'an tsaron gwamnati sun yi amfani da Civilian JTF. Mu me yasa ba za a yi amfani da su a Najeriya, a nan arewacin Najeriya ba? Me yasa ba za a yi amfani da su a Kaduna ba? Me yasa ba za a yi amfani da su a nan Zamfara ba? Me yasa ba za a yi amfani da su a Katsina ba? Me yasa ba za a yi amfani da su a Sokoto ba? Me yasa ba za a yi amfani da su a Niger ba? In mu ba mu san gwamnati ba, na tabbata da El Rufa'i ya fi mu sanin gwamnati, na tabbata da Masari ya fi mu sanin gwamnati. Dukkanin sai da suka buɗi baki cewa kowa ɗauki matakin kare kansa. El Rufa'i sai da ya ce idan ba za a iya ba, a bari su ɗauko sojojin haya daga wata ƙasa. Gwamnati ba yake yi, ba ɗan adawa ba ne, gwamnati yanzu yake cikinta, amma yana ganin cewa abin ya kai matuƙar da a ba shi dama ya ɗauko makansa hanyar da zai kare al'ummarsa. Masari ya ce lokaci ya yi da kowa zai ɗauki makami ya kare kansa. Wa'iddu lahum masba'atun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Haka Allah ta'ala yake cewa in ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Rai ɗaya ne, rai ɗaya ne, barayi rai ɗaya gare su, mu rai ɗaya gare mu. Yanda suke tsoron su zo a kashe su, hakan ma ba masu a kashe mu. Yanda suke so su kashe mu, hakan ma muke so mu kashe su don mu yi intiƙami akan abin da suke mana. To ina waɗannan shugabannin? Ina waɗannan shugabannin suke? Mu ba mu faɗa da kowace gwamnati don mu ba ma cikin siyasa, amma gwamnati wajibi ne ta ci gaba da nuna ma waɗanda suke da alhaki akan wannan abin cewa a fa ci gaba da ba mu gudunmuwa, a fa ci gaba da ba mu gudunmuwa, a kare mana rayukanmu. Domin kun ce kada kowa ɗauki makami za ku kare shi, to ba mu ɗauka ba, ba mu ɗauka ba, to ku kare mu da karewar Allah. In ba ku kare al'umma ba, al'umma ba za su kai matakin da ba za su kare kansu. To ta yaya za ku zaɓi shugabanni na gari? Shine kowa ya fito ya ƙuri'a 2023, ka dage, ka dirje, ka zaɓi shugaba ƙwaƙwara, wanda duk wanda kuma ya zaɓi kafiri munafiki ne. Na maimaita muku wannan ayar ba za ta sauka ba wallahi. Kada kuma wani ya zo ya ce muku da zaɓen nan Izala gwara zaɓen Kirista, wallahi bai gane ƙur'ani ba ne. In ya gane ƙur'ani ba zai faɗi wannan magana ba, wallahi bai gane ba ne. Duk wanda kuka san cewa musulmi ne, in ya tsaya da kafiri ya tsaya, ku jefar da wannan kafirin, ku zaɓi wannan musulmin. Musulmin na ɗan Izala ne ya tsaya, ɗan Tijjaniya ne ya tsaya, ɗan Ƙadiriya ne ya tsaya, ku zaɓe shi. Amma da ɗan Shi'a da Kirista uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kar ku zaɓi kowa cikinsu. Wannan ba wani addini a tare da su. Da ɗan Shi'a da Kirista duk matsayinsu ɗaya wajenmu. Amma da ɗan Izala da ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya, duk wanda ya tsaya ku zaɓe shi, dukkansu musulmai ne. Ba inda za ka yi la ilaha illallah wanda daga cikinsu. Amma ɗan Shi'a shi ya san ƙarya yake, wallahi bai da la ilaha illallah. Inda yadda Allah da manzansa ba zai zo yana cin mutuncin addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan Shi'an da ya tsaya ko kansila kai ko delegate da ku gan shi, wallahi ku fitar da shi waje, ku fitar da shi. Kuma duk wanda ya tsaya takara, in ɗan Shi'a zai zaɓe ka, ka yafi ƙuri'arsa. Wallahi ba su da yawa, ba abin da za su yi maka idan ba su da ƙuri'a. In kuma suna da ƙuri'a su nuna muku ita, wallahi ba su da ita. Shi yasa shekaran jiya nake ko jiya ne nake jin Shaykh Sani Yahaya Jingir hafizahullahu ta'ala, Allah kare mana mutuncinsa, Allah tsare mana rayuwarsa, Allah kare rayuwarsa daga dukkanin masharranta. Yace shin wai shi bai gane ba me yasa dan Shi'a yana zaɓe ne? Dan me yasa gwamnatin nan take ba mai Shi'a mukamai? Ba mu gane wannan, mu ma ba mu gane. Dattijo bai gane, mu ma ba mu gane ba. Ai mana bayani, me gudun wasu? Me gudun wasu? Mu ba muka Malam Balalo ya ce ai zaɓe ko bai ce ai ba? Malam Jingira ce ai zaɓe ko bai ce ai ba? To mu muka ce ai zaɓe ku. Ku faɗa mana kasa inda ɗan Shi'a ya ce a zaɓe ku. Babu inda ɗan Shi'a suka zaɓe ku. Mu ne nan mu muka yi aiki. To dan me za a dinga ɗaukar mukamanmu ana ba su? Dan me? In suna cikin kujerun Kiristoci to sai a dinga taware.
A gaya mana an ba mu Kirista kaza, an ba musulmi kaza mana. Me yasa ba za a zuwa dinga maganar? Ai tun da ake yi ba taba cewa ɗan ɗariƙa ku kawo naku, ɗan izala ku kawo naku ba. An gaya mana wannan maganar? To don me za a dinga bayan shi'a? An san kuma cewa su wani addini suke daban ba musulunci ba. Wallahi duk wanda ya ƙara mana wannan compromise in billahi sai mun ɗauka mai mataki. Idan za su yi zaɓe ta su koma gefe, su yi jam'iyyar su daban mai tamu daban, su yi tasu daban mai tamu daban. Na rantse da Allah na fiye da Kirista da ɗan shi'a wallahi. Wallahi na fiye da Kirista a kan ɗan shi'a, saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya tura sahabbansa wajen Najashi, Kirista ne shi a wannan lokacin. Amma wallahi ba a tafiya da munafiki a cikin tafiya. Manzala sallallahu alaihi wasallam bai ba mu Abdullahi bin Ubay bin Salul amana ba wallahi, saboda munafiki ne, dan wuta ne, muttafaqun alaihi. To haka dan shi'a, mu ba ma compromise a harkar addini, mu ba ma compromise. Mu addini addini muke yi. Don musulmin da ya fito ko mai lalacewa su ku zaɓe shi, in dai ga arni a gefe ku ƙyale shi. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Da wani munafiki da yake muku wani interface, da wani a zo a haɗa kai, da wa za a haɗa kai? Ba yanda za mu ɗauki soyayyar mu mu ba mu kafirai. Allah ya hana. Kuma ‘yan bol, na ji an ce yau an yi bol da rana, an yi bol banzaye, ana azumi kuna wajen bol, ana azumin nan da rana. Allah a ce wai wai musulmi ɗazo sun je bol da safe. Allah sa a ciku, Allah sa duk a ciku gaba ɗaya wallahi. Ana azumi ka je bol a wannan kwanakin guda 10, kai wani irin sakare ne. Allah sa duk wanda suka je bol nan duk a ci su gaba ɗayansu. Allah sa duk a kore su. Kana musulmi a wannan kwanaki tsadaddu ka je kana kallon bol ɗin kafirai, su yi maka me? Me za su burge ka da shi? Faɗa mu riba da za ka samu kana musulmi ka je kallon bol. Kai banda kai ma ba ƙauye, me a cikin bol ɗin? Faɗa mu me ribar ka a bol ɗin? Ba ƙauyen banza, ba ƙauyen wafi, ba san ka ba, ba san sunan garinku ba, ka je wai kana kallon su. To kai me ribar ka da azuminka ka je kana wannan bala'in, kana kallon alfasha? Allah sa a cinye su gaba ɗayansu. Allah kare ba su nasara. Allah ma ta wasu duk musulmin da ya sake zuwa kallon bol a cikin Ramadan, Allah ka nauya ya mai nauyin azumi a wannan azumi. Allah sa ya ji wahalarsa. Allah sa yawun bakinsa su dinga bushewa. Allah sa ya sha wahala sosai. Mutanen banza, mutanen wabi, ana azumi kuna bol. Wani irin lalacewa ce wannan? Allah duk wanda ya je kallon bol ɗin yau, Allah kafin rana ta faɗi, Allah sa ya sha wahala azumin nan. Allah in ya sha wahalar kuma ya Allah kar ka ba shi damar murmurewa ko ya sha ruwa da wuri. Muna azumi kuna zuwa kallon bol fi sabilillah wa rasuli, saboda rashin sanin mutunci addini. Ku je kuna son kafirai. Bol ɗin nan ba ta sahabbai bace, bol ɗin nan ba limamai suke buga ta ba, ɗan iskan gari ne suke buga bol, kuma ka je kallon ta. Muna azumi a goman ƙarshe saboda tsabar yana hankali. Allah wadar na kai lalace. Allah duk wanda ya ji, Allah ka sa yawun bakinsa su bushe. Allah ka sa ya sha wahal azumi yau. Billahi lazi la ilaha illa Allah ta'ala ya ce falaysa min Allah wa man yaf'al zalika, duk wanda yake son kafiri, duk wanda yake son kafiri inji Allah, falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhu tuqa. Sai idan ya zama bayan da zaka da shi, ya zama mai gidanka, bayan da zaka iya kwacewa ƙarƙashin sa, kana ƙarƙashin sa, shi soja ne ko kai soja ne, shi ne oga, kai ne yaro, dole baka umarni ka bi. To sai dai ka dinga tafiya a ƙarƙashin mai tuqatan, taqiya kake masa. Kana cewa yes oga, amma a baki kake faɗi ba cikin zuciyarka ba. Kun fahimta? In ma ka je cewa ogan ko za ka ɗan sara kafa ka ɗan dinga sara irin can sa'in da ƙarfi, a ka dinga sa shi ke na kawai ƙyale shi haka. Amma irin girmama wannan za ka yi oga na soja musulmi, to kar ka yi kafiri wannan girmama. In an ce ka sara ka ce can sa musulmi kenan, shi ya zo ka ce sa shi kenan kawai ka yi haka haka ka ƙyale shi.
Saboda shi ba oganka ba ne. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Ba fa ƙaunar kafiri a cikin zuciyar musulmi. Allah bai da kafiri ya shiga cikin zuciyar da take da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah na gargaɗe da ku kansa. Yana muku gargaɗi a kansa. Ku daina hada shi da waɗanda ba musulmi ba cikin soyayyarsa. Allah na gaya muku yi hankali da shi. Idan kuna saba mai, kuna ɗaukar wala'inku a matsayinku na musulmai da ya ce muku inna dina inda Allah, kuma ya ce muku shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ku ɗauko ku haɗa ta da kafirai. Wa ilaihi almasir, makomar ku za ta koma zuwa gare shi, zai muku ukuba kan abin da kuke aikata. Allah ta'ala ya tsare mu. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Allah ya ce ga ya masu, in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku na soyayyar kafirai, aw tubduhu, ko kuka bayyana ta, ya'lamuhu Allah, Allah ya san wannan. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi, Allah ya sa abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Duk abin da ka ɓoye Allah ta'ala ya sani, abin da ka bayyana Allah ta'ala ya sani. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ta'ala ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. A ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na aikin alkhairi, za a bijiro da shi a gabanta, gashi a gaban kowace rai. Duk abin da kai za ka gan shi a gabanka a gobe alƙiyama. In ka so musulmi, za ka ga soyayyarka da musulmi. In ka so arne, za ka ga soyayyarka da arne. Kuma wallahi ta da shi za ka tashi a gobe alƙiyama. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum zai tashi da wanda yake so a gobe alƙiyama. Ɗazu nake gani a jarida wasu sakarkaru sun yi cincirin da sun je ofishin mai sunan shi, wai Ebele Jonathan, wai suna cewa su ba sai da ba sai ya fito takara. Arnan ne zai tawo takara? Ba ku yadda ba? To ma ba mai yadda ba, ba zai dawo ba, ba zai dawo din ba, wallahi ba zai dawo ba. Mu je zuwa, billahi lazi la ba zai dawo ba. Ina rantsuwa da Allah ba zai dawo mulki. Mu je ku gani. In Allah da sai Allah ya baranta da rantsuwa mu ya kunyata ku munafikan Allah, ku taru a Abuja saboda kun karɓo kuɗin sa, ku je wa cikin azumi kuna da me yasa ba za ku je ku ci Atiku ya dawo ba? Ba ku san Atiku ne? Ku faɗa, ba ku san Atiku ne? Ba musulmi ba ne? Da Tambuwal da Atiku da Kwankwaso da Saraki musulmi ne ko?
Bukola Saraki da Yarima.
Da Yarima shi ma yana takara?
Eh, da Tinubu.
Da Tinubu, duk ku zaɓe su. Kai wannan ƙyale shi ba na son shi. Sakare ne. Duk waɗannan sun yi abin kirki an gani a Najeriya. Kowa ya ba da tashi gudunmawa. Ku yi tsaitsayin daka, ku taru ku zaɓi mutumin kirki musulmi. Musulmi ba dole sai ɗan arewa, ko daga kudu yake, ko shi wannan mai lankwasashen hulan ne, in ya zama dole sai shi, to ku zaɓe shi. Amma ku dage, ku duba ku gani wa za ku zaɓa wanda zai kare muku mutuncin addininku da mutuncin ƙasarku da mutuncin tattalin arzikinku. Ba ruwanku da wata siyasa. Kar ka je wata jam'iyya, kai kowace jam'iyya kaga mutumin kirki ya fito, ka je ka dangwala mai. Gwamnan garin ku zaɓi mutumin kirki, shugaban ƙasar nan ka zaɓi mutumin kirki, kowace jiha kowa dagi da 'yan majalisu da sauran duka, da duk sauran ma duka, ka dage ka zaɓi mutumin kirki. Amma wallahi tallahi duk wanda ya ji aka ba shi kuɗi ya zo ya dari mutanenmu, Allah ya saka muna a kansa. Duk wanda aka ba shi kuɗi ya zo ya lankwasa tunanin mutanenmu, Allah kar ka ba shi ikon cin kuɗin wannan kuɗin na lafiya da mu wahala muke tasha ba mai ba mu kuɗin. Ku ake ba kuɗi kuna zuwa kuna cutanmu, kuna sa matasanmu suna wun wani waje, ku zo ku firgita labarin zaɓe saboda aje a yi ku. Ni ba zan ce kar ku ci kuɗi bayan an ba ku na zaɓe, saboda ɗan Najeriya ba shi da imani za a ba shi kuɗi ya ce ba zai ci ba. In an baka to ka san me ka ci. Amma ba idan mutum ya ce ma ga kuɗi na ka zaɓe ni, to kai ma ka san ba ka yi daidai ba. Kuma APC ma ba ku kyauta ba. Don me za ku sa fam ya tsada? Na ga kuɗin fam da aka sa Najeriya, wallahi ba ku kyauta ba.
Kuna tare da Buhari za ku dinga sa dubu miliyan 100 a shugaban ƙasa? Ana cewa ba kuɗi ba kuɗi. To billahi na ji duk wanda ya sai wannan abin sai ya yi sata. Wallahi. Ku APC ku kuke kawo a yi sata a Najeriya, na magano yanzu haka. Ya za ku zo ku ce shugaban ƙasa miliyan 100? Duk mai miliyan 100 wasa ne a Najeriya? Kai ni ina da miliyan 100 ko kallon mutane zan dinga yi sosai ne? Ba na yi kuɗi kenan ba. To don me za ku ce za a shugabanci mutane kuma sai an kawo miliyan 100? Gwamna kun ce a nemo mutumin kirki ku ce miliyan 50. Balle waɗannan safiya ta yayin majalisun miliyan 10 10. Mutanen kirki ne nan ba su da kuɗi. Don me za ku kawo mana wani tsarin? Kuma PDP kar ku yadda ku samu na kuɗi da yawa. Wallahi kuka sa kuɗi kuma in Allah da ba za ku ci lafiya, ba za ku ci zaɓe. Duk ku yi ƙasa da abin. Tunda ba ayar Allah bace, ba ayar Annabi bace. Ku dinga sa kuɗi a takara, business kenan. Business kuke so kowa yi. Kai ni na sa miliyan 100 a harka, wallahi sai na ci dubunta. Allah. To ba wannan kuskure ne, tunda ba business muka ci ai da mu ba. Siyasa ba business bace. Mulki ba business ba ne. Ina laifin ku ce ɗan dubu ɗari ɗari? Eh, ba mulki za yi ba? To, miliyan 1 wasa ce? Kai kana da miliyan 1 ne? Ɗan dubu ɗari ɗaya mutum zai biya ko? Amma ku ce miliyan 100 fi sabilillah wa rasuli. Ina gaskiya take cikin wannan lamarin? To gaskiya ku rage kuɗin nan. Gaskiya ku rage. Kuna da masoya, kuna da makiya. Shi ɗan siyasa kullum aunawa yake gani, ina ne ɗan uwana yayi ba daidai ba, ni sai in gyara wannan wajen. Amma miliyan 100 jama'a, kai, akwai rashin hankali a lamarin nan. Wallahi. Wai ku ba ku da masu gaya muku gaskiya ne yan siyasa ne? A rage kuɗin fi sabilillahi. Sai a ɗan yi kamfen ma da sauran kuɗin. Amma miliyan 100 fi sabilillahi wa rasuli, shugaban ƙasa. Kai, akwai wani yaro da ya fito takarar shugaban ƙasa. An yi hira da shi, ya ce gaskiya ba a yi gaskiya ba a lamarin nan. Wallahi ina bayansa. Ya ce miliyan 100 takarar shugaban ƙasa ba yake. Ya yi wancan karan ba su bar shi kai labari ba. Yanzu kuma ya sake fitowa sai aka sake banka mu miliyan can ma miliyan 40 ɗin kasa biya yi. To yanzu balle a ce miliyan 100 a wannan lokacin? Abba jama'a, mu ma za mu yi fatinmu nan gaban Allah ya. Eh wallahi. Za mu nemi suna da Hausa mu sa mu fatinmu irin mai sauƙi-sauƙin nan wallahi. A ba cin mu ci ba kai, a cin mu ci. Cin mu ci ai wawa za a yi da kuɗin mutane. A kowa ya je siyasa garinsu. Ko ba ka da ko sisi ka je ka buga posta. In kai na Allah ne kai ta addu'a, in Allah da za su yi da kai takara. Kuma mutanen kirki kowa da matsala. Sai mutum ya ce wai yana tsoron a ci mutuncinsa ba zai fito takara ba. To ka fito mana. Ka fito ka gani, in ka ci sai kai ta gyara. Ni wallahi da za a yi gidin. Wallahi da za a yi gidin ni da abubuwa da yawa in gyara su. Kaga matasa da suke taɓata lokacinsu a siyasa? Wallahi da gwamnonin Najeriya ni za su yi da shawarata. Da kowace jiha ta ware biliyan 1 a jiharta, ta nemo matasa 1000 a kowace shekara ta ba su aron miliyan 1. Da gama karatun da ake ana cewa ba da aiki, a ku ba su aron miliyan 1 ku gani. Ku koya masu jari mai sana'a. In kun koya ma mutum 1000 sana'a sai ku ba su jari aro, duk wanda bai biya ba wallahi ku ɗaure babansa. Wallahi. A babanka za a ɗaure wallahi muka biya wallahi. Wallahi. Ai baba ya fi mutum ko? To a baka aron miliyan 1 a matsayinka na matashi. Wasu a koya, in an koya mutum 100 sana'a sai a ɗauki miliyan 1 a baku, miliyan 100 kenan, za ku biya nan da shekara 2. In kuka biya sai a sake ba musu. Duk shekara dinga haka. Wallahi malam sai an nemi masu zaman banza a ƙasar nan an rasa su. Amma yau shi man fetur ɗin da ake cewa ana kawo mai subsidy, tiriliyan fa ake cewa ana kashe fa kansa. Tiriliyan fa. Biliyan sau 1000. To nawa kenan? Baje ta ka gani, a ba mutum miliyan 1 ka gani. Da yan jami'o'in nan da suke gama duk suna fitowa kuna ta wahalar da zuwa banza da bi, Ku ɗauki 500 biyar ku ba su aro mana, ku riƙe certificate ɗinsu, sai ka kawo kuɗin za a baka certificate ɗinka na digiri. Eh wallahi wallahi kai dai ka san certificate ɗinka fi 500,000 ko? To a baka bashin 500,000 ka je ka koyi sana'a, ka je kai da wannan tsalle-tsallen da ake na NYSC, gwara ba kuɗin ka je kawai ka je dinga so manja a kudu kana kawo arewa, kana so garin kwaki kana kawo nan. Amma an ƙyale mutane malam ba lissafi. Haba, Allah sauƙi. Wadan mu ustazai ne shine zaba mu san yaya ake mulkin ba ne ko menene ake kallon oho. Amma a dan gwada wannan shawarar mana, a dan gwada ta gani da wasu titunan da ake yi da wasu gine-ginen da ake yi, a ɗibi matasan a ba su. Kuna so ko ba kwa so? To kai ma kana so? Allah, in ka samu wani matashin yanzu ka bashi miliyan 1 sai ya tara mutum 20 a unguwarsu duk su dinga aiki a ƙarƙashinsa, sai an ci gaba. Amma an ƙyale mu muna ta shan wahala, matasan sun kasa gane sai za a dosa. Isa billah ya za a yi a gyara lamari. Allah sauke. To sai Allah ta'ala ce mana ne yawma tajidu kullu nafsin ma amila min khairin muhdara wa ma amila min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Duk abin da ke na alkhairi za ka gan shi. Mutumin da ya yi mummunan aiki, ya yi aikin da ba kyau, zai nemi a ranar gobe alƙiyama ina ma a nesanta shi da wannan aikin karsa ga juna. Aikin ya yi yamma, kai kai gabas, kai kai aljanna, aikin ya wuta. Haka wani zai so a ci a gobe alƙiyama aikinsa ya yi nan, shi kuma ya yi nan. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku dai kansa. Haba jama'a, sau uku Allah na gaya mana wannan maganar a wannan surar. Ya kamata mu kalli me Allah yake nufi. Allah yana cewa ina muku gargaɗi da kaina, ma'ana damkar Ubangiji ba ta daɗi ba, kamun Allah wallahi ba mai sauƙi ba ne. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausayi ne ga bayansa. Sai Allah ce mai
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu in har kun tare cewa ku kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, in ji Allah ce ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yuhibbukum Allah, sai Allah ta'ala ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ta'ala ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Lalle hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Sharadin son Allah shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharadin son Allah kuma shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Shi yasa Allah ta'ala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, kamar ana zargin su ne da rayawa da suke cewa suna son Allah. Allah ta'ala ce to ka gaya musu in dai kun ce kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ta'ala ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya kuma gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ya keɓance soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a bishi a matsayin abu mai zaman kansa. Shi yasa Allah ta'ala ce mana qul ati'u Allah war rasula, ka ga musu ku yi ma Allah da'a da manzansa. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. In kuka juya baya to.
Ku sani lalle hakika Allah ta'ala baya son mutane wanda suka sance kafirai. In kana son Allah, to sai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai wa Allah da'a ba kai wa manzo Allah da'a ba, da'a kaga Allah ta banza ce. Sai kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sai ka zama Ahlus sunna, sai ka bi manzon Allah. Amma kana saba manzon Allah, kana bid'a, to wallahi baka san Allah. Sannan qul ati'u Allah war rasula, in ka zai mu Allah da'a tare da manzon Allah zaka mai da'a. Allah ya ce ka bar kaza, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ka bar kaza, ka ce kai sai kai, sai ka kirkiro sabon addini, kai cikakken dan bid'a ne, to wallahi baka san Allah, kuma wallahi baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bid'a. Bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abi shine cikakkiyar da'a, shine kuma cikakkiyar da'a ga Allah subhanahu wataala. Kun fahimci wannan? To ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallu, in kuka juya baya, kuka kibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son mutane kafirai. Allah tsare mu da kafirci. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Allah ta'ala ya ce lalle haƙiƙa Allah, inna Allah, lalle haƙiƙa Allah istafa Adama, Allah ya zaɓi Annabi Adamu, wa Nuhan da annabi Nuhu, wa Ibrahima wa ala Ibrahima da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya zaɓe su, wa ala Imrana ala alalamin, da kuma iyalin Imrana akan dukkanin talikai gabaki ɗaya. Allah ya zaɓi Annabi Adamu, sai ya ce inna Allah astafa Adama. Allah ya zaɓi Annabi Adamu ta hanyar yi masa abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar. Allah ya zaɓi Annabi Adamu na farko ya sanya shi a matsayin shi ne wanda Allah ta'ala fara halitta da hannunsa. Allah ya halicci Annabi Adamu da hannunsa, kamar yadda ya gama shaidan, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Kaga Allah ya halicci Annabi Adamu da hannunsa. Sannan Allah ya yi masa ta goma shi na biyu, Allah ya sanar da shi dukkanin sunayen abubuwa, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sannan na uku, Allah ya umarci mala'iku da su mai sujada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Kaga Allah ya masa wannan abubuwa guda uku. Sannan na huɗu, Allah ya zauna da shi gidan aljanna. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Allah ya zauna da shi na gidan aljanna. Sannan abu na biyar, Allah ta'ala ya sanya shi ya zama Abul bashar. Allah ya sanya shi ne uban al'umma gaba ɗaya, bani adama da Allah ta'ala ya ce ya bani adama khuzu zinatakum ko qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatakum warisha. Duk wannan Allah ta'ala yayi mu annabi Adam ya bashi wannan daraja guda biyar. Shi yasa ce inna Allah astafa Adama, sai ce wa Nuhan, shi ma annabi Nuhu Allah ta'ala ya daga darajarsa, ya mai irin abun da ya ma annabi Adam abubuwa guda biyar. Na farko, Allah ta'ala ya sanya shi ya zama shi ma Abul bashar. Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam shine baban ɗan Adam na biyu, domin Allah ta'ala ya halakar da mutane gaba ɗaya da aka yi ruwan tufana aka nitsar da mutane gaba ɗaya, sai waɗanda suke tsatsan annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi a cikin zira'arsa da cikin jama'arsa su ne kaɗai Allah ta'ala tsira. To da haka shi ma Allah ta'ala ya mai wannan tagomashin, ya sanya al'umma da suka zo a bayansa na Yafis da Hama da waye a matsayin duk zuri'a da kake gani yanzu a bayan ƙasa, to zuri'a ce daga wa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ta'ala ya mai dogon rayuwa a rayuwarsa, labisa fihim alf sanatin illa 50 ama, shekara 950 yayi yana wa'azi a cikin jama'arsa. Allah ya bashi wannan dogon lokacin. Sannan Allah ta'ala ya amsa mai addu'arsa, ya halaka da kafirai gaba ɗaya. Yace rabbi inni innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar.
Rabbi la tazar alal ardi min al-kafirina dayyara. Yayi wannan addu'ar kuma Allah ta'ala ya amsa masa. Sannan na huɗu, Allah ta'ala ya ɗauke shi a jirgin ruwa kwale-kwale. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Allah ta'ala ce kai shiga wannan jirgin ruwan. Allah ya tseta da shi da wannan kwale-kwalen da waɗanda suka yi imani da shi, sai dai wanda suka kafirce daga cikin zuri'arsa Allah ta'ala ya halaka da su gaba. Sannan wa hamallahu ala zati alwahin wa tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Sannan Allah ta'ala kuma ya shafi dukkan wata shari'a sai dai shari'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah ta'ala tabbata masa a wannan lokaci. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shi ma Allah ta'ala ce wa ala Ibrahima, shi ma iyalan Annabi Ibrahima Allah ta'ala ya daga darajar su a cikin wannan al'amari da aka yi ma Annabi Adamu da kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Na farko Annabi Nuhu Ibrahim Allah ya sanya shi ya zama Abul anbiya. Duk annabawa tsatsansu daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam suke. Malamai suka ce saman annabi 1000 daga jinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam suka fito. Sannan Allah ta'ala ya ɗauke shi a matsayin badadayi. Inna Allah takhadha Ibrahima khalilan, inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila. Allah ya riki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam badadayi kamar yadda ya riki Annabi Ibrahima badadayinsa. Sannan Allah ta'ala tsayar da Annabi Ibrahima daga wuta yayin da aka jefa shi cikin wuta, kunna yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Allah ta'ala ce ma wannan wuta ta zama mai sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Sannan na huɗu, Allah ta'ala sanya shi ya zama jagora ga mutane gaba ɗaya. Allah ya sanya Annabi Ibrahim ya zama mai imama, shugaba ga mutane gaba ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya jarabce shi da kalmomi kuma ya cika masa su. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahadi az-zalimin. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam kenan. Sannan Allah ya ce ala Ibrahim, ala Ibrahim su ne Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub alayhi musallatu wassalam. Allah ya sanya su zama annabawan Banu Isra'ila duka daga ƙarƙashin Annabi Yaquba ta hanyar Annabi menene Ishaqa alayhi musallatu wassalam. Sannan kuma aka zabi babban jagora, babban jigo, babban jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ta hanyar Annabi Ismail alaihi musallatu wassalam. To Allah ya zaɓi wannan, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Ala Imrana su ne zuri'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ibn Imran da kuma zuri'ar Annabi Haruna ibn Imrana alaihi musallatu wassalam. Sune ake nufi da ala Imrana. An fahimta? Akan dukkanin talikai Allah ya zaɓi wannan gidajen. Wani gida ne ke wannan gidajen daraja? Babu. Zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Zira'a ce Allah ta'ala ke tada wannan daga wannan, kaga Allah daga wannan sashi daga wancan sashi. Duk wannan dama ce Allah subhanahu wataala ya ba su, ya girmama wannan gidaje guda biyu a wannan gidaje da Allah ta'ala ya ambata. Sannan ya ce wallahu sami'un alim, Allah lalle mai ji ne ko mai amsa addu'ar bayi ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya amsa mana, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe, marayu da aka saba tallafawa a mutum 160 ne ko? Haka ne? 200 da to ko ma da guda nawa ne? 200 da ɗuriya su zo gobe ƙarfe 9 ne ko ƙarfe 10? Malaysia?
Karfe 10.
Ƙarfe 10 ko? Su halarta wannan masallaci gobe domin karɓar tallafinsu na sallah insha Allah ta'ala, kayan sallah da ake masu su zo su karɓa gobe ƙarfe 10 da safe insha Allah ta'ala. Allah kai mu lafiya. Sannan a wata baiwa Allah ta aiko da sadakar dabino, a yi mata addu'a Allah ta'ala saka mata alkhairi. Haka wani bawan Allah ya aiko da sadakar kunu, kullum suna aiko, Allah saka masa alkhairi. Da Hajjiya Shafa ita ma Tana aiko da abinci, ita ma Allah ta'ala ya saka mata alkhairi. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina bi rahmatika wa karamika wa judika ya akramal akramin. Allahumma inna abidaka banu abidika banu ima'ik, nawasina bi yadika, madin fina hukmuk, adlun fina qada'uka, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayka. Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka ba mu arziki mai yalwa. Boda da shugaban kasa ya ba da umarni a buɗe jiya, Allah mun gode, Allah ka sa tattalin arzikin mu ya dawo. Allah wanda kuɗin su suka kare, Allah ka dawo musu da kuɗin su. Allah wahalalun da aka sha, Allah ka sa zama kafara gare mu. Allah ka yi mai albarka cikin abin da ya muna na alkhairi. Allah ka ƙara sanya mai tausayin mu. Allah ka ƙara sanya mai tausayin mu. Allah ka ƙara sanya mai shugaban ƙasa tausayin mu. Allah abin da ya tsada na rayuwa, Allah ka sauƙaƙa shi. Allah mugaye a cikin mu, Allah ka shirya su. Allah wanda ba sa tausayin mu, Allah ka sanya mu tausayin mu. Allah waɗanda suke sata kuma, Allah ka hana su sata. Allah duk wanda suke ba su da kirki, Allah ka shirya mana su. Mu da muke ɗan kirki kirkin, Allah ka inganta mana shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.